Idan ka shiga YouTube, sai ka type Ghana Hausa Television, za ka ga tambarin. Gefensa an rubuta subscribe da kala ja. Sai ka danna subscribe domin samun duk sabon shirye-shiryen Ghana Hausa Television. GHTV, wurin nuna fim da al'adun gargajiyan masu amfani da harshen Hausa. Fadi ra'ayinka tare da Taj Yusuf.
Salamu alaikum, ga sauran saƙon da suka shigo mana. Wannan bai bar suna ba, namba ne. Uthman Ahmad, wato da boy kenan. Gaskiya baka son gaskiya. Domin zamanin da fa ya fi na yanzu daɗi. Ina goyon bayan Rahama Umar Sanda. Salamu alaikum. Ina yi wa Zango TV fatan alheri. Ina fatan Allah ya kara ɗaukaka. Daga Muhammad Bello Adamu Zaria a Kaduna, Nigeria. Munga kuma daga Maman Khalid, Nigeria. Assalamu alaikum. A ra'ayina, tarbiyyar da ta fi ta yau. Ta wajen tarbiyyar da albarkar ilimi. Wallahi ni kuma ina ra'ayin aka. Yauwa, sako ta gaba. Assalamu alaikum. I'm not in support of my brother because back then our grandparents lived in harmony, love, care, pity, respect and support to each other. Wannan kuma bai bar sunansa ba, nan ba kawai ya bari. To, sako ta gaba. Sako ne daga Abdullahi Jibril. Maganar sarkin samari. Ni tambaya ta shine, idan wani yaro ya ɗauki ɗalibin dan uwansa, yaya zai yi wa'azi zai wa yaron ko yayan? Tambaya fa yayi, amma ina fatan sarkin samari shi zai baka wannan amshin. To, sako ta gaba. Please, good morning. I like your discussion, but Sarkin Samarin Bari Bari should step down from his position because he cannot lead people since what he's saying is not good. To, shi kuma ra'ayin shi kenan da ya bayar. Na san kuma Barbarawa suna son shi ne yasa suka daura shi wannan matsayin. To, sako kuma ta gaba. Allah ya yassare maka sarkin samari. To, wanga dai addu'a yake maka sarkin samari, amma mu amsa. Shi kuma bai bar sunansa ba. Sako ta gaba, ko kuwa ce sako ta ƙarshe. A gaskiya Zango TV muna jin daɗin shirye-shiryenku. Allah ya kara basira, amin mu amsa. Daga Umar Ibrahim Diba Bisici, karamar hukumar wannan sunan fa da tsawo gare shi, ga tsawo ga kauri, wanda zai iya karar da bairo guda ma. Yauwa, wannan kuma wai daga jihar Filato, Nigeria ya aiko da wannan saƙon. Yauwa, mun ji daɗin sakonku da kuka aiko.
Wacce ta karanto muku wannan saƙonni, Ziyada Ali, wacce ake ce mata Princess, tare da
Hadiza Musa, wadda aka fi sani da Nana.
Salamu alaikum.
To, barkanmu da dawowa, mun gode, mun gode, kun dai ji sakonnin da kuka turo. To, a yanzu za mu shiga magana ta ƙarshe. To, magana mu ta ƙarshe gaba da makaranta ne, kuma da wani magana da ya yi ba mu gama ba, shi sa kuma Allah sa kai mai karantarwa ne, kuma gashi ka shigo cikin gida. Mun shigo kai sai mu kuma taba ƙarshe na batun shaye-shayen da mu kare. Domin na ga dai har yanzu idon shi na kan malluma.
Wasu malluma.
Wasu malluma.
Ba ido na kan malumma.
Idon ka na kan
Ni jika nake na malumma, ɗa nake na malumma.
To.
Ni ƙani ne da yaya na malumma, kuma abokai na duka.
To,
Malam Ibrahim abokina ne, ai malami ne.
Haka nan ne.
Ah, ni na cikin.
Ya ma yabe ka.
Wannan bai sa zama malami ba.
Haka nan, haka
A wannan bai sa zama, amma madaukin zama da madaukin kanwa yana sa kan yaro ya kura. Ko ya za na san dai dan ayoyi na kaɗan na ba mutane tsoro, na ba jahilai tsoro.
Madalla.
What are you talking about, man?
Yana so ya gaya kaman wasu ababen da ke faruwa da rashin karatu na 'ya'yanmu na zamani da su abin ga duka yana fito ga malluma ne.
Wasu.
Saboda wasu malluma, saboda suna son bulala.
Wasu malluma.
Har ya ba da example wa ko wani malami Tofi ke ba. To Allah sa kana cikin gida, shi sa Ina son waka a bakin mai ita ya fi daɗi.
A dama an ji, an riga an ji.
To
yanzu jawabi ne kawai. Dazu mun yi batun, ya yi batun family planning. Na'am. Wai malluma na fitowa suna wa'azi, wai Suna condemn wai family planning bai da kyau.
suna condemn.
Wasu malluma sun condemn ga yanda abin ya soma.
Na'am.
Domin farko da aka soma family planning, ai da mu ciki, ko ba haka nan ba? Lokacin mu ke yawo muna Amma Mun zo mun gano kamar su suna da manufansu.
muna campaign haka. mun shela sosai. Haka ne.
Wai ai
Su suwa? Su yan family planning?
Su Turawan da suka zo da shi.
Suka zo da shi.
Okay.
Mu duka mun read da sun gaya mana.
Okay.
Suka ce wai ka haifu biyu kawai ya isa.
Okay.
Ko ba haka nan ba?
Haka nan ne.
Wato ka iyakanta yanda za ka haifu. Kuma addini bai yarda ka iyakanta ka ce ni ɗaya kawai zan haifu, ni biyu ka la, addini bai yarda da wannan ba. Amma addini ya yarda ka yi tsari.
Ka yi tsari.
Ka yi tsarin aihuwanka.
Na'am.
Domin in dai ba ka yi tsarin aihuwanka, kai za ka wahala, kai za ka ji jiki.
Haka ne.
Ko ba haka nan ba? Matanka ta haihu, yaro bai samu ko shekara ba. Ko ba haka nan ba? Ko yaro bai samu, wato
shekara dai ko shekara 1 da rabi ba, sai ga Wata 8 ta kuma doki ciki.
ya zo. Ka gane ko? Uwan ba za ta samu cikakken lafiyanta.
Haka ne, haka ne.
Ka gane ko?
Na'am.
Domin lokaci ta sha dama Qur'ani ya ce haulaini kamilaini. In dai za ku yi ku shayar da ɗiyanku shekara 2 cikakka.
Wato in ta yi Bayan shekara 2.
Ko ba haka nan ba? To kaga bayan shekara 3.
Family planning.
Hankali, hankali, bari mu gama.
Da kake magana ba ya shiga ciki ba.
Kwanta da hankali. A'a, kwanta da hankali.
Tsarin haihuwa.
Mu batun tsari muke yi.
Batun tsarin haihuwa.
Mu tsari musulunci ta ce mana mu yi. Mu san yadda za mu yi, amma musulunci bai ce mu iyakanta, a'a, ni ɗaya kawai zan haihu, ni biyu kawai zan haihu. Musulunci bai ce mana haka nan ba. Amma musulunci ta ce kai tsari yadda yake ba za ka, wato rayuwanka ba zai zo ababai
ko ta yaya ba. Ita matan ma wasu ya mata sauƙi.
Yadda za ka yi, kai ko iyayen ba za ku wahala. Kuma ku wahalatar da iyayen,
kuma yaran kuma ku rene su yadda ya kamata.
Yadda ya kamata.
Ka fahimci ko?
Fine.
Tsarin kenan.
Shi na kallo kamar inda ka bin nan ya wani abu daban ne wannan.
A'a, Kai ka ce family planning ana condemn, bai da kyau.
family planning. Malluma na condemn.
Sai na ce maka wasu malluma sun condemn abin ne yanda abin ya zo.
Ya zo haka.
Domin sun ce me, an ce wai a haifu biyu kawai. Yadda suka fara kenan. Saboda ma kar a haifu ma to gashi ga shi suna
Amma matsalar ne kuma, su wa ake kai ma family planning? Su wa ake kai ma shawarar yin family planning? Talakawa, wayanda ba su da shi. Kamar ni da ban da shi hakan ga. Ka gane ko? Idan ka min shawarar family planning, na ɗauke shi, na rungume shi da awawa tu, saboda me?
Ai haka ma ka bi addinance ma tsarin haihuwa ka iya ka yi.
Ai, to in
dai ba sai ma ka sha kwayan ba.
To, amma wasu malumma suna condemn. Manzo Allah ya ce a haihu da yawa saboda ya alfahari da al'umman shi.
Shine nike maka bayani ka bar ba.
To, kai da baka da shi, Misali, don Allah, don Annabi.
abin ya zo.
Na ganka kan TV. Kuna cikin wayanda suka yi campaign family planning. Na ganka sosai. Ko ba haka ba? Kai da baka da ƙarfi, misali, wanda bai da ƙarfin ya duba ya'ya uku, huɗu, biyar. Shi aka kai mai shawara ya haihu biyu kawai, ka ce min ai laifi, dan Allah, dan Annabi.
Ji, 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 ji.
Ka ce min ai laifi.
Ji, ji, ji magana.
Ji magana.
Duba, addini ba ra'ayi ba ne. Ka fahimci ko?
A addini akwai ra'ayi ciki, kuma na ake da shi.
Ra'ayi wa?
Imam Maliki ya kawo ra'ayin shi.
Ji, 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 da ya
Imam Maliki ba wanda ya aiko shi.
Ji.
Shafi ba wanda ya aiko shi.
Oh, malami.
Annabawan Allah kuma muka san Allah ya aiko su. Maliki na ya fito? Wani Tirmizi, wani menene, wa ya aiko su?
Ji, ji.
Sun kawo rubutun ra'ayin su an sa cikin Kuma musulunci kuma ce ba abin nan, ba ra'ayi cikin addini.
musulunci mana. Kwanta da hankalinka, kwanta da hankalinka. Ra'ayin da ake gwadawa, in dai ka gan sun zo da wani ra'ayi, wallahi, mai shi na sai kan wani hadisi ko wani aya cikin Qur'ani yake sai.
Ra'ayin kowa haka yake.
Kwanta da hankali. A'a, a'a. Kai ra'ayin
ya iya base ra'ayin shi da abin nan, hadisi ko abin nan ko
yanzu kai ra'ayin kan me ka
base? Kan wanne? Kan wani ra'ayin?
Kace na ce, kace mutum ya tsaya kan biyu kawai.
Don bai da shi. Na tsaya kan Allah na hushi.
Ja mini, ja mini, ja mini.
Na ka maka, da bari in faɗi maka Hausa, ka gano.
A'a.
Ka gano. Idan mutum yayi sata, me Allah ya ce a yi mishi? Ba ayan Qur'ani ba ne, sata haramun ba ne? Labin nan, la takrabu zina ba ayan Qur'ani ba ne? La kaza kaza duk ba ayan Qur'ani ba ne? To me ke cause wannan abin duka? Ba haihuwa da yawa ba ne? Failure of reno iyaye shi ke cause wannan duka.
Kwanta da hankalinka.
Idan ka ga ɗara da, idan ka ga uba, idan ka ga iyaye, kaga iyaye na da suna ɓarawo cikin su, ka tabbata 'ya'yansu kaman biyar ko shida ne sun kasa duba ne, yaro ya zama ɓarawo.
Madalla, mun ji.
I'm telling you for a fact.
For a fact, ka shiru.
Shiga cikin zamani ka
Kwanta da hankalinka.
Ya bar sata ko.
Ji mana, ji.
Fine. Idan mutum ya iya ya afford ya duba yara biyu ko uku, idan ka ba su tarbiyya mai kyau, ka shooting su up, kana monitor life su, both school and abin nan, both Arabic and English, kana monitor life su, kana ba su reno mai kyau, ga wurin kwana mai kyau, ga abinci mai kyau, kana duban su mai kyau, komi da komi, it's likely 99.9% yaran nan sun yi albarka.
Isa kana nuna irin wannan naka ba su Ba barayi ciki.
99.9. Irin me?
Ba su irin wannan reno da da dama su ba An tashi a ji da dama su ba suna lalacewa ne.
Ji abin da na ce, 99.9%.
Malam,
kake a don Allah ba ana kallon mu, ka ku bari mu abin nan, mu sa mutane su ra'ayi.
Magana da ka kawo mana shi,
Kamar mai shi ya ka san abin da ake cewa.
Kai magana, kai shiru kuma yi magana mana.
Na shiru. Abin da ake cewa ne, wai ɗa kuke da shi, amma reno wurin Allah yake. Who taught you this? Allah da kanshi na taimako mai Haka wasu suke faɗiwa.
A'a, ba haka aka ce ba. Wai da kuke da shi, ku dai ku kun rene shi, amma shiriya wurin Allah yake.
Shiriya ne wurin Allah.
Amma kai da kanka ma ka shirya da yaron.
A'a, Kwanta da hankalinka.
Da taimakon Allah, da taimakon Allah Da taimakon Ubangiji.
Ai magana aka yi. Malam, kai magana da kai kake yin ga, in kana magana da ra'ayinka ne, kai ta magana wo har jibi an gata ka ta yi, in dai da ra'ayi kawai za ka ta magana. Amma abin in aje fact, ana bin fact ne.
Menene fact ne?
Kwanta da hankalinka.
Ja, menene ayan fact ku ne ayan Qur'ani?
Yanzu Su sun ce Ji.
Fito da shi. Da ayan Qur'ani na nan, Qur'ani ma na nan, Zango aka lalace, zango da suka lalace.
Shi na ce ba. Yanzu me kake
She ba su aiki, ayan Qur'ani bai aiki ne. Ke sa sha ɗauko wani sabon method. Sha ɗauko sabon method wanda ke ma ko da ke ma abin da za ka kawo cikin duniya kana cikin Qur'ani ne, I believe so.
To.
Ka gane? Amma malumman mu, wasu malumman ba su research su gano yadda method ne kamata mu yi renon mu da shi.
Ku bar mu je hutu, muka dawo.
Ba su
Sai mu karkare maganar ka da aka zo kai kan batun malami da bulalan da ake nan.
Okay.
Shi sa jim kadan mun dawo. Salamu alaikum.
Fadi ra'ayinka tare da Taj Yusuf.
Mu da dawowa a cikin wannan gida mai albarka, Zongo TV. Har yanzu dai kamar yadda na faɗa muku a farko, mai ɗaukan wannan nauyi shine Gwamna Bala Salihu Mai Kankan. Muna kan wannan Fadi Ra'ayinka kuma kan batun ainihin menene aikin masarauta, menene aikin kuma mallamai, menene aikin iyaye game da 'ya'yanmu masu shan ƙwaya da su tramol da su ababai kai muke. Amma za mu shiga ta ɓangaren makaranta, idan mun dawo sai mu karkare da batun ainihin topic mu da maudu'inmu da muke a yau. Malam Ibrahim, kana magana kan batun bulala da ya sunan shi.
Ko da yake wancan sati da ta shude na ji kun yi zancen bulala a makaranta da kuma rashin experience in teach malluma da ake ciki da menene. Ala kulli hal mun ce alhamdulillah. Yau manya-manyan malluman mu gan da kuke ganin ga duka, wallahi ba wani teaching training course da suka je. Amma alhamdulillah, yau ko bangon duniya ka je kai karatu, in ka zo, wallahi sun karantar da kai.
Na'am.
Fine. Abin ya kasance mu Africa, mu ma muna da tsarin rayuwarmu. Mu ma yanda tsarin rayuwarmu ya fara kenan. Yau in ka je ta ɓangaren Nigeria, wasu kauyuka ma a cikin Ghana, har wa yau ana amfani da allo da ake karatu a kai. Ga malami na tsaye, karatu guda, yara su yi ta biya, su yi ta biya, sai sun ada sannan a je ta biyu. Kaga uslubin kenan. Ka fahimci ko? Al ayyamu alal ayyamu, ido duk ana wayewa. Sai ka gan ana sa wato sakiya na zamani ciki. Ka fahimci ko? Mu dai kamar makarantar mu akan gaskiya, mun je wani workshop da dama game da yanda ake koyarwa. Ka fahimci ko? Mu lokacin da aka koyar da mu, ai malluman ba su je wani course ba. Amma alhamdulillah, ko ya dai da ikon Allah dai mun dace, mun samu abin da muka samu. Ka fahimci ko? Ana cewa ana bulala, ana menene, ana bulala, ana menene. Ai ga mu nan wurin. Wanda kuma suka bari, su ma sun bari. Da ake bulala, ga muna nan. Wa bulala ya taba kashewa?
Bulalan shi ke ba da dama su bari.
Da suka bari, ko wani makaranta, sai su tafi ko? Sai su je wani makaranta. In dai nan ka ce bulala ya sa, oh, bari in gama. Malam, bari in gama. Oh, don Allah bari in gama. In dai ka nuna wai in bulala ya sa ka bar makaranta, to she ka je inda ba bulala ko. Kuma na san bulalan da aka yi maka, ba kullum ana maka bulala ba ne, ba kullum ana maka bulala. Wani abu ya faru aka yi ma bulala. Wa inama na ce da ba mu da tsari. Ba mu da tsari irin na yanzu. Ka fahimci? Yanzu gaskiya muna da tsari.
Yanzu gaskiya suna da tsari, ba da kai kuma kana da
2 minutes. Na gode. Kaga magana da Malam Ibrahim ke yin ga, Cikin maganar shi na ƙarshe ya gwada cewa in ka ce nan ana bulala ka bar zuwa makarantar nan, bulala ya kore ka, ka je wancan wani makaranta mana. Kaga matsaloli da yawa ne. Ok, ka gane ko? Kamar yadda Malam Ibrahim ya ce, akwai ababai da yawa da ke faruwa cikin makarantayya. Idan ka riga akwai wani yaro, kowa da yanayi yake. Wani yaro idan ya ga bulala, ka riga ka firgitar da shi da bulala, ba wani makarantar da zai halarta kuma. Don ya ɗauka kowane makaranta duka ya je zai sha bulala ne. Wani ya je gida ya ce bai zuwa makarantar kuma a ta matsa mishi har wani kuma ya bar zuwa makarantar, amma gida ana sallama shi zai je makaranta. Ka gane ko? An sallame shi zai je makaranta, bai je makaranta ba, ya je ya join, ya je Kwale kama kaguwa, ya je Accra Girls, ya je ina, saboda bulala ya firgitar da shi. Shi yasa daga wurin ne ake samun bezin shan ƙwayoyi.
Na ji.
I'm telling you.
Kan malluma kuma na ciki.
Zan ka je da ka zauna cikin classroom a gwada maka yadda ake karantar da yara. Kaga ni babban in zo zauna cikin zauren Malam Ibrahim zai karantar daban yake. Da Malam Ibrahim ya jera ma almajirai kamar wurin 10 zuwa 10, shi ma karatun shi daban yake. To wannan karatun ne zaka je ka zauna a nuna maka methodin da ake karantar da wannan yaran.
Ok, wannan karatun da
Wannan ne yawancin maluma ma karantarwa ba su da shi.
Mun ji ta kan baka yi ra'ayi a yi bulala makarantar shi kuma ce dole kuma reno dai ya kamata a sa kadan. Shi yanzu magana mu na ƙarshe, za mu komo kan zancen mu. Me za ka faɗi na ƙarshe game da sarakai da malluma? Just one minute, yi haƙuri.
Abin da yake akwai shi ne, gaskiya zamani ya ta canza. To shi karantaswa bulala ba shi ya kamata, bulala shine last solution.
Na gode.
Ka gane ko?
Na gode.
Amma ba kowane lokaci za a yi ta amfani da bulala ba.
Kaga malami bulala ma zuku ne.
Ba zuku ba ne.
Malami mai yawan bulala cikin makaranta
Ba kowa kuma ake ma bulala ba. Ka gane ko? Ba kowa ake ma bulala ba. Mallumanmu da suka je Saudi, sun je suna kwana ne. Lokacin da ake exam su duka suna kwana, sun gamu da wasu abokannansu. Sai suka ce, "Ya ku muna in za a yi exam kwana dai kuke ta yi, ba ku damu ba, kuna bin gaba." Shi ce, "Kun manta ne, babanku ya zo fidda ku makaranta yi, ya ce wai ana muku bulala. Mu mun saura bulala nan mun sha." Don shi tun daga classes su har can, wallahi malluman ba su nazari. Kai su kwana suke yi kawai, hankalin su kwance. Wallahi wahalan da boys suka yi Saudi. Don shi akwai wani abu in ka ce wai baka so danka ya wahala ya abun nan.
Ba wallahi batun ba son da ya wahala ba ne.
Mun gode, Malam Ibrahim, Malam Ibrahim da
To sukuru, bulalan da ake yi sukuru.
Lokacin mu ya kai.
20, 20.
Lokacin mu ya kai, lokacin mu ya kai, shi yasa nan za mu addasa aya kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa, wai sarakai suna da aikinsu, malluma suna da aikinsu, amma na farko shine iyaye. Su ne kamata su fara tarbiyyantarwa. Kuma idan ka kai yaro makaranta, kar ka sake shi don ka sa shi makaranta, kai ma ka tarbiyye, ka san cikin abin da yake yi. Kai kawo su, saboda gida kenan, ku ya kamata kuna bi. In an kira ku meeting makaranta, ku je ku ji cikin halin da 'ya'yanku suke. Domin yau ka ga tsoho ya riƙa torchlight yana yawo cikin zango, dare yayi, rago ke nema ba, dan shi ke nema ba. Sai ga kamar da ba haka ba ne. Da kuma ka ga ya riƙa, to dan shi ne bai zo gida ba, zai je ne. Sannan kuma ɓangaren sarakai kuma ya kamata mu san in an ajiye mu ga abin da ya kamata za mu yi mu taimaka wa unguwa. Saboda ba wai kawai mu sa manyan kaya muna kai kawo, muna shiga, muna fita, muna son gwada kamar a'a. Akwai aiki kan unguwan da ya kamata ku yi. Ya kamata Sabon makon Allah da mun zo da su, ya so mu ci gaba da kan wannan topic na sarakai.
ina so ya gyara wannan magana.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Faɗi ra'ayinka tare da Taj Yusuf.
Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.